Buhari ba ta gaba.
Ja gaba shi ne gaba.
Shi ba ta gaba sai gaba.
Ja gaba shi ne gaba.
Dalilin da bana nufar gaba.
Ja gaba shi ne gaba.
Siyasa shi ne gaba.
Ja gaba shi ne gaba.
APC.
Ina kati ko ba ki da kati?
It's okay. As
Abin da ya kawo mu wannan wuri da mutane da suka zo, ba su zo ba ne ba domin su ga huskokinku ko su ga kuna rawa ko su ga kuna wani abu. A'a, sun zo ne domin su tabbatar muku da cewa shi amfanin wannan kati wanda muke ta cewa ku zo ku yi, wasu ku suna da shi. Na san mata idanunku sun buɗe, na san mata ku masu alkawali ne, na san mata cewa duk lokacin da aka tashi a zo a jefa ƙuri'a, ku ne na farko kuma ku ke da yawa. Haka ne ko ba haka bane ba? Na san mata ku tantabaru ne masu alkawali. In kuka ce za ku yi, za ku yi. In kuka ce ba za ku yi ba, za ku yi ba. Mun yi imani a nan yadda kuka ɗaga hannunku kuka ce za ku yi, to za ku yin. Mun tabbata abinda muka samu muka jefa ma shugaban ƙasanmu Janar Buhari wannan, idan mun tashi in 1 miliyan muka samu, kamar wanda kwamishina ta ce, to sai mun samu 2 miliyan ko abin da ya wuce haka. Don haka yau mun zo mu buɗe wannan taro da duk wanda ba shi da shi wannan voters card da ake ce mu PVC. Yau za mu buɗe wannan abu, kuma za mu local government by local government, za mu lungu-lungu mu ga cewa kowace mace tana da abinta. A yau mun zo domin mu buɗe wannan, mu ƙaddamar muku da cewa wannan voters card, mahimmancin shi a tare da mu shine za mu gwada muku. Da yau na buɗe wannan abu, ni kuma a kaina za a fara, domin wadda duk bata yi ba ko bata da shi, ita ma ta san mahimmancin shi na cewa za ta yi. Mu nema baki wanda suka zo, mu ne masu ban gajiya, kuma mu ne masu fatan alheri. Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Jagoran gaba.
Ja gaba shi ne gaba.
Buhari ba ta gaba.
Ja gaba shi ne gaba.
Ina ta amana guda.
Ja gaba shi ne gaba.
Ta gaba shi ne.
Ja gaba shi ne gaba.
Gaban kasa ta amana guda.
Ja gaba shi ne
Buhari shugaba na kasa na faɗa.
Ja gaba shi ne gaba.
APC, APC, domin mu faɗakar da ku kuma mu wayan muku da kai akan muhimmancin ansa katin zaɓe. Mata, kusan an ce mata in ba mu ba gida ko? To lalle ko ga katin zaɓe kamata ya yi a ce mata mu ne gaba. Saboda abinda kowa ya sani, mata wajen siyasa muna gaba. Saboda muke da ƙoƙarin hitowa tare da ɗiyanmu lokacin zaɓe. Yana da kyau mata a yi ƙoƙari kowace mace ta tabbatar da ta mallaki katinta, saboda katin nan ita ce 'yancinmu, mu especially arewa. Ga mu Allah ya yi mu masu yawa, amma matsalar da muka fuskanta sai ya zamanto ga mu da yawa, amma in an zo wurin jefa ƙuri'a sai ya zan arewa muna baya. Kamata ya yi mu zama gaba, yawan mu ya amfane mu. Saboda haka mata, ina kira a yi ƙoƙari kowace mace tsakaninta da ɗiyanta da danginta da maƙwabtanta, a bi ɗaki-ɗaki, a bi gida-gida, a tabbatar da kowace mace ta mallaki katinta na jefa ƙuri'a. Ubangiji Allah, zaɓen gada za mu yi, Allah ka ba mu nasara gare shi. Allah shi kaddari APC ta ci duka kujerunta.
Turn, yeah. Excellency, ma.
To yanzu shi kenan, yanzu dai mun san mahimmancin katin zaɓe, kowa ya san mahimmancin katin zaɓe ko? Kuma kowa ya san shugaban da zai zaɓa, wanda a wannan wurin muna magana za a zaɓi
Saboda haka a zaɓe mai zuwa ya kamata Katsinawa su nuna cewa su 'yan halak ne, su ne masu ƙasa, domin kuwa jihar da take da shugaban ƙasa ita ce jihar da take da ƙasa, ko ba haka ba? Saboda haka shi katin zaɓe shi ne 'yanci wanda kowannenmu zai riƙe, shi ne takobi ba na filin daga ba, shi ne takobi wanda za mu kori duk wanda ba mu so, wanda muka san ba zai mana alheri ba, ba zai mana adalci ba. Wannan takobin da shi za mu share fage mu kawo wanda zai zo ya amfane mu, ya amfani 'ya'yanmu, ko ba haka ba? Ya ku matan Katsina, lokaci ya yi da kowace mace za ta tabbatar cewa da ita da mai gidanta da 'ya'yanta waɗanda suka kai shekaru 18 suna da katin zaɓe, domin wannan haƙƙi ne a gare mu, mu zaɓi shugabanni waɗanda za su amfane mu, su kare mu, su kawo mana kayan more rayuwa, ko ba haka ba? Babanmu Gwamna Aminu Bello Masari, dukkan mu mun san alherin da yake kawowa a Katsina, ko ba mu sani ba? To lokaci ya yi, wa'adin babanmu ya kusa karewa, za a zaɓi sabon shugaba. Jam'iyyar APC ta Katsina ta fi da ɗan takara, kowa nan ya san shi, Alhaji Dikko. Ban ji ba, ban ji ba. Za ku zaɓe shi? Wanda zai zaɓe shi ya ɗaga hannu. Masha Allah. Daga ƙarshe, jam'iyyar APC daga ta ƙasa ta fidda ɗan takara wanda in Allah ya yarda shi zai karɓi Baba Buhari. Mun san shi. Ya sunan shi? Ya sunan shi? Ban ji ba da kyau. In na ce Najeriya, a sai ja gaba. Najeriya! Najeriya! To, Allah ya mana albarka baki ɗaya. Lokaci ya yi da mata za su tashi tsaye su zaɓi wanda zai taimake su. Duk wacce mijinta kuka ga yana take-take, ba zai zaɓi PP, ba zai zaɓi APC ba. Na farko, in an yi miya a hana shi nama. In kuma ranar zaɓe ya zo zai je ya zaɓi wani jam'iyya ba ta APC ba, a ɓoye katin zaɓe. Kun yarda da wannan hukuncin? To haka za mu yi.
Ja gaba shi ne gaba.
Ina ta amana guda.
Ja gaba shi ne gaba.
Ja gaba shi ne
Ja gaba shi ne gaba.
Gaban ƙasa ta amana guda.
Ja gaba shi ne gaba.
Shugaba na ƙasa na faɗa.
Ja gaba shi ne gaba.
Ke ce ra'ayin ƙasa da kowa ke.